A ɗazu wani mutum ya mun tambaya wanda nake so wannan tambayan ya zama darasi a kai. Abu na farko shine jarabawa da muka fuskanta yanzu shine akan matan musulmai. Matan musulmai musamman waɗanda muke kallon ƴan uwanmu mata Ahlus sunna yanzu sun ɗauki layin da ya saba wa manhajin Ahlus sunna. Menene hanyar da suka ɗauka? Shine tallata magungunan batsa da rashin kunya da fitsara. Wai kaga mata musulma Ahlus sunna a shekaru tana tab da ta kai 50 ko ta wuce 50, amma wai yau an wayi gari ita ce take tallata magungunan mata na ni'ima. Ita ce take zuwa gidan biki tana gwada cewa kanki aurar da yarki wanci, ki tsuma ta na wata kaza, ki mata gumba kaza, ki mata kaza. Wai a cikin magungunan ma akwai magungunan da in ta yi amfani da shi za ta ɗauki hankalin mijin. Wanda wannan fitsara ne da rashin kunya. Wannan kin ci amanar aure, kin ci amanar sunna. Ba haka mahaifiyarki ta yi ba, ba haka asalin kakanki ta yi ba. Ina kika samu wannan? Sannan tarbiyyar da kuke so ku koya ma 'ya'yan da suke zuwa kenan. Yanzu kuna so ku gwada wa 'yan bayan masu zuwa cewa jima'i shine ya ɗauki kashi 95 cikin aure? Anya ba cin amanar addini ba ne? Anya ba cin amanar aure ba ne? Shikenan yanzu 'ya'ya mata da matan aure ba su da maganan da ya wuce maganin mata, ba su da maganan da ya wuce su gamsar da mazajensu. Shikenan mun zama kamar dabbobi, an zama dabbobi kawai shikenan. Duk girman mace in take banta da mace za ta aurar da ya, ƙoƙari take ta cewa me wai har yara 'yan matan ma yanzu sun gane in za a aurar da su wai wanne magani za a shirya su. Shikenan kin ɗora ta akan network na gaske na ƙarya. Daga ranar da ta samu canji a wajen mijin, shikenan sai ta ɗauka cewa wannan maganin fa shi ya riƙe mata aure. Yanzu dole ta koyi rage cefane, dole ta koyi satan kuɗin miji, dole ta koyi cin adashe, dole ta koyi cin bashi. Shi yasa yanzu rikici yayi yawa tsakanin ma'aurata. Yana zargin cefanansa ana ragewa, yana zargin awunsa ana ɗiba, yana zargin tana ciwo bashi da sunansa in yayi tafiya, yana zargin in ya bar kuɗin abinci yayi tafiya, abincin da ya kamata a yi in yana nan ba a yi. Duk wannan tarbiyan ku ne. To ki gane cewa daga lokacin da kika ji maranki cewa wai zaki gamsar da namiji wajen kwanciya, to kin yi asara. Duk ranar da kika zo babu shi kuma da ke da banza duk ɗaya ne, duk abin da kika yi na bayan mancewa zai yi. To shi yasa muke ganin cewa ashe ba laifin mazan ba ne. Duk namijin da ka haɗu da shi minti 1 minti 2 abin da zai ce shine wai maganin basir. A da suna jin kunya mazan, da ya suka fake da maganin basir da maganin mai ɗayan nan? Ha? A basir yawanci in ka ji namiji ya ce maganin basir to akwai abin da yake ni. Ha? A shawara kuma wannan ba shi ba. Ɗan Kano ma, ko a ce ɗan Kano ma ko a ce basir. To dole ya samu ya nemi wannan magani saboda wanda ya zo wajenta ta sha ƙwaya, buƙatan da take da shi ya fi, dole shi ma gobe je nemo magani. Saboda haka wannan gaskiya ba hanya ce ta magabata ba. Gaskiya wannan hanyar da mata suka ɗauko wallahi bai dace da matanmu na Ahlus sunna ba. Wallahi bai dace da matar da take riko da koyi da gidan Annabi Muhammad. Lallai yana daga cikin abin da malamai suka hango, mace abu guda uku ne yake bata ƙarfin gwiwa na zama a gidan miji. Na farko, ta yi aure don Allah, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina ala lillahi dinil khalis. Mana ta yi auren don Allah, tana nufin Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ba mu ce wai kar ta sha wani ba, amma a gane asasin auren wata shidan da suke ba su wannan gumba da abubuwan da suke shiga su zauna. A wannan wata shidan da abin da ya kamata ki shine sai ki kula da tarbiyyarta da abincinta da lalurar jikinta. In ulcer take da shi, in typhoid take da shi, in malaria take da shi, in aljani take da shi, in kambun baka, in sihiri, in wani ciwo ne, a tsakanin wata shidan kafin a yi auren nan, kai uba ka sa ido a duba a gani.
Domin ba alkhairi yarka ta je gidan miji wata 1, wata 2 a dawo maka da ita. To wata 6n nan sai a sa ido a ga me ya kamata haka.